Abin da ya rage min kawai shine in ba da Fakira aure ga Alhaji Sani. Wataƙila shi zai taimake mu. Halin da muke ciki yana rikitarwa. Babu abinci, babu kuɗi, babu mafita. Shi yasa na yanke shawarar ba da ki aure ga Alhaji Sani.
Baba, kun mance ajin jarrabawa nike, kuma shekaruna 15. Ku yi haƙuri, ku bari in ida jarrabawa.
Na riga na yanke shawara.
Lokaci kaɗan bayan aurensu.
Ya Allah, na tilasta ma ɗiyata ta auri wannan mutumin, amma babu abin da ya canza a cikin halin da nake ciki. Bai bani ba komai, kuma da alamu ma ba shi da lafiya.
Bayan kwanaki, Salisu ya taho gida ya tarda diyar shi.
Fakira, me kike yi a gida?
Baba, mijina ya rasu yanzu sati guda. Bayan kwana 3, 'yan uwansu suka zo suka kore mu.
Allah sarki, me kike shirin yi yanzu?
Baba, zan koma makaranta.
Na gode da goyon baya don dawowar ɗiyata a makaranta.
Salisu, aikinmu ne mu san da cewa kamar yadda Mandela ya faɗa, makaranta ita ce babban makami ga duk kowace ƙasa domin yaƙi da jahilci. Kowace ƙasa da ta huta daga cikin talauci ta samu nasara ne a lokacin da ta sa iya mata a makaranta. Ƙasar Nijar tana da aiki a gabanta. Kaɗai daga cikin kashi 13% na mata suke ƙare karatunsu. Hakan ya sa ƙasar ta zama ta ƙarshe a duniya bayan ƙasashe guda biyu amma da suke cikin yaƙi tun shekaru 40, Sudan da kuma Somali.
Eh, haka ne, ya kamata mu goya ma ɗiya mata juna baya don su nemi ilimi.
Su sa kansu cikin rayuwar jama'a, su yi zaɓe kuma a zaɓe su.